Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har yanzu tana neman ɗan wasa Greenwood. Ɗan wasan gaba na Napoli da Najeriya, Osimhen, ya yanke shawara game da makomarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr na neman siyan ɗan wasa Casemiro da Wan-Bissaka. Barcelona har yanzu tana neman ɗan wasa Greenwood. Barcelona na iya yin yunƙurin siyan ɗan wasan gaban na Manchester United, Mason Greenwood, a cewar jaridar Sun. Greenwood mai shekara 22 yana zaman aro ne a Getafe ta La Liga bayan da Manchester United ta yanke shawarar rabuwa da ɗan wasan bayan wani bincike na tsawon watanni 6 kan halinsa. An dakatar da shari'ar laifin da ɗan wasan ya yi na Ingila bayan kama shi bisa zargin yunƙurin yin fyaɗe da cin zarafin wata a watan Fabrairu. Ɗan wasan ya zira ƙwallaye uku, ya taimaka an zira huɗu a wasanni 16 a gasar La Liga a kakar wasa ta bana, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da Real Sociedad su ma suke sha'awar siyan sa a wannan kakar. Manchester United tana son sayar da ɗan wasan a kuɗi mai rahusa a kaka, tare da kwantiragin Greenwood zai ƙare a shekarar 2025, kuma ba a sa ran zai sake koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr na neman siyan ɗan wasa Casemiro da Wan-Bissaka. Ƙungiyar Al Nassr ta Saudi Arabia tana neman ƙulla yarjejeniya da 'yan wasa biyu daga Manchester United domin siyan ɗan wasa Casemiro da kuma aron Wan-Bissaka. Casemiro mai shekara 31 ya zo ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan kuɗi fam miliyan 70 a bara, yayin da shi kuma Wan-Bissaka ya kai fam miliyan 50 daga Crystal Palace a shekarar 2019. Manchester United dai ta tara kuɗaɗe domin sayan sabbin 'yan wasa, kuma daraktan ƙungiyar John Murtough ya tafi Riyadh kwanan nan domin tattaunawa kan makomar wasu daga cikin 'yan wasan. Ɗan wasan gaba na Napoli da Najeriya, Osimhen, ya yanke shawara game da makomarsa, amma zai sanar bayan kakar wasa ta bana. Ɗan wasan Najeriya, wanda a halin yanzu yake fafatawa ƙasarsa a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ya rattaba hannu kan yarjejeniyar tsawaita zama da Napoli a watan Disamba har zuwa Yunin shekarar 2026. An danganta shi da ƙungiyoyin Premier daban-daban da suka haɗa da Arsenal, Manchester United. Osimhen ya shaidawa jaridar CBS cewa jita-jita tana ta yawo game da cewa zai koma gasar Premier lokacin kaka. Ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba na duniya, kana ana tsammanin irin wannan abu, kuma babu shakka Premier League na ɗaya daga cikin mafi girman league a duniya. Victor Osimhen ya bayyana cewa yana tare da ƙungiyarsa ta Napoli kuma ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi. Ya bayyana cewa yana jin daɗi a ƙungiyar tasa. Ya bayyana cewa yana tsammanin zai yanke shawara, inda ya bayyana cewa zai yanke shawara kan makomarsa nan gaba kaɗan. Victor Osimhen ya ce tun da ya fara harkar ƙwallo shi ne yake yanke shawara. Ya bayyana cewa kuma komai yana tafiya daidai a gare shi. Ya ƙara da cewa ya san mataki na gaba da yake son ɗauka, don haka a yanzu yana son kammala kakar wasa da ake ciki. Rahotanni sun bayyana cewa Napoli ta ƙi amincewa da tayin sama da Euro miliyan 200 na siyan Osimhen daga wata ƙungiya daga Saudiyya a kakar da ta gabata.